Yajin aiki ya shafe mu sosai ma, tunda wurin nan da za ka zo ka same shi cike da mutane haka, to amma yanzu wuri ba kowa ƙayau. Kaga dole ya shafe ni. Ina sai da kati, ina sai da alawa, ina sai da biskit, ina POS a makarantar technology Matan Fada Road. A gaskiya yajin aiki ya shafe mu sosai ma, tunda wurin nan da za ka zo ka same shi cike da mutane haka, to amma yanzu wuri ba kowa ƙayau. Kaga dole ya shafe ni. Aka ce an tsawaita wannan yajin aiki, mutanen da za su tagayyara suna da yawa gaskiya. Don saboda wani a kullum ya fito zai samu abin da zai ci.
Wannan abu ne sai zan ce wannan abu ya yi daidai da yin wannan abu da suke yi. Saboda duk ɗan ƙasa da ka sani yana da 'yanci kuma yana da haƙƙi akan shugaba. To wannan abu da suka yi, sun yi duk tun shekarun baya suna fama akan wannan abu, har yanzu ba a samu kan zaren ba a matsayinsu na 'yan ƙasa kuma wanda suke wahaltawa ƙasa.
Sannan mu dawo mu dubo wani lamari. Me yasa ake wannan yajin aiki? A ƙungiyar ƙwadago ta ce akan a sauƙaƙa rayuwar da talaka ya tsinci kanshi a halin ƙaƙanika yi. Alhamdulillah, muna fata. Ita kanta ƙungiyar 'yan kasuwa TUC kenan ko? Su ma sun ce duk ƙungiyar su duk matakin ɗaya ne. To amma misali idan nawa ne a cikin su wa'inda idan aka saki abubuwan sai su sha kwana, man talaka kuma yana cikin bala'i.
Mun tashi muna so za mu yi photocopy ma, to amma ba mu samu dama mun yi ba, domin an je makarantar ma an hana mu shiga, an ce ba za a shiga ba saboda yau ana yajin aiki, ba za mu shiga ba. Sai da ƙyar muka samu muka je wajen wasu masu photocopy suka yi mana photocopy.
A gaskiya wannan yajin aikin ya shafe mu sosai, musamman yanzu duba da mu daga sabgar karatunmu za ku ga cewa kamar mun zo ƙarshen sashi na karatu wanda ake cewa semester, kuma duba da yanzu an riga an yi fixing na date da za a fara exam. So kuma tun da an riga an yi fixing date da za mu fara exam, gashi kuma yanzu an zo kadamin da an ce yau ba yajin aiki, yau babu makaranta, an tafi yajin aiki.